Alaika ya karimun nasa abin yabo. Salamu alaika ya karimun nasa abin yabo.
Mai ikon duka, ka wadatu da kanka samadu, ya mai afuwa abu satu ba mu majidu, ya mai girma ka kuru da sashi a hadu. Bana ma murna muke mauludin Sidi Muhammadu. Ka ƙara salati makurar lissafin duniya ga wanda ka aiko jagoran dukkan auliya. Salamu alaika ahalin nubuwa, barka jagoran gaske, ahalan wasalan Ahmadu. Da Allah ‘yan uwa ku gaya muni ya lamarin yake, ya yi tajalli da ta'ala annabu ya yake, da jin wani girma kasan sai ainul guri, sa'adul kalki ya taro duk alkhairi. Hanyar aljanna ya kawo tari-tari, idan mu laifi mu raɓu da shi Muhammadu, dan shi ne Allah ke karɓar duk uzurinmu. To wai me zance a cikin mulkin ka imamu? Kai wa Allah ya mara hama ka bamu, ka karɓo ceto ka kawo duk domin mu. Kowanne aikin da yake yi domin mu ne. Waɗansu sahabbai sun sai raƙumi a cikinsu, yake musu aiki ya ɗauke duk uzurinsu. Haya mai yanta aiki ma bai iya yi musu. A kwana a tashi suka yi shirin yanka shi, ya nuna bujirta ba mai iya tunkarar shi. Sayyidin nasi kadimuhu ba shi ya zo a gaban shi ya tambayi me aka yi mashi, ya ce Mahamudu, ka san ni kowa ne ne, bana iya aiki, ƙarfi na duk ya ƙare. Dalilin shi ne suke ta shirin yanka ni. Ya biya diyarsa adali Abu Sufiyanu, ya ce masa ka nutsu ka je kuma na 'yan taka sarkin azaliya.